Assalamu alaikum masu kallon mu da kuma sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muke kawo muku shi a duk sati, wanda muka saba gayyato muku fitattun mawaƙa. Har kamar kullum, yau dai muna tare da babban baƙonmu wanda aka fi sani da Abdul A. Fulani. Abdul A. Fulani, barka da zuwa.
To, barka ka dai.
To, kafin mu tsinduma cikin shirin, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai yanda aka sani, sunana Abdullahi Adam Zubairu. Inkiya aka fi sani da A Fulani. Ni an haife ni a unguwar Brigade, ma'ana Gawuna, bayan makaranta, wacce take ƙarƙashin ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Wannan shi ne.
Bayan mun ji takaitaccen tarihinka, yaushe ka fara yin ita wannan harka ta waƙa?
To, gaskiya ne. Na fara harkar waƙa ina tunanin tun shekara ta 2013.
Gaskiya ne.
Aƙalla kaga kusan shekaru sun ɗan haura da yawa gaskiya.
Gaskiya da yawa. Masha Allah. To, ko za mu iya sanin wacce waƙa ka fara rairawa?
To, akwai dai waƙa da wacce ni ba ni na rubuta ta ba, amma kuma ni na raira ta. Wata waƙa ce ta Islamiyya wacce ake kira da Fiyayye, wacce ake ce mata Ya Majinginar Bayi.
Gaskiya. To, shin kana ganin a yanzu waƙoƙinka sun kai kamar nawa?
To, a yanzu da na zauna na ƙididdige, duk da cewa sau da yawa sai ka ga cewa mawaƙi an zo an yi masa tambaya cewa adadin waƙoƙinka nawa. Amma sai ka ji ya ce bai sani ba.
Gaskiya ne.
To gaskiya ni na tsaya na ƙididdige ko don irin wannan ranar da za ta zo.
Gaskiya ne.
Saboda sau da yawa sai ka ji an yi kira a waya. Sabida me mawaƙi bai san adadin waƙoƙinsa ba alhalin shi ya buga.
Gaskiya ne wannan.
To gaskiya aƙalla ni yanzu waƙoƙina sun kai kimanin 45.
Kai, gaskiya ne, masha Allah. To, ko za mu iya sanin wacce waƙa ka fi so, wacce ita ce ta zama kamar bakandamiyarka?
Gaskiya ne. Idan aka cire waƙoƙin yabon Annabi, ka san su ne manya manyan waƙoƙi da ya kamata a ce mutum ta zauna masa a zuciya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Musamman sabida Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To, akwai waƙa guda ɗaya wacce har ko da yaushe ina alfahari da ita, wacce na yi wa family ɗinmu, wacce ake kira da Gidan Fulani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gidan Fulani.
Ƙwarai da gaske.
To, ko za ka iya raira mana ko da baiti biyu ne daga ciki domin masu kallon mu da kuma sauraro suna so su ji?
Waƙar da na fara rerawa, ko in ce waƙar da na fi so a cikin waƙoƙina, ita ce waƙar Gidan Fulani wacce na rera wa family ɗinmu. Kasancewar wannan waƙa a ko da yaushe ina alfahari da ita kuma family ɗinmu suna ji da wannan waƙar ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Inda amshin waƙar yake shine: ga waƙar Gidan Fulani, Alhaji Adamu Zubairu, Rabbi ya haska kabarinka don girman manzo ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bismillah kalikina Rabbi Ubangiji ga kowa, ga waƙar, haka za ka ji tana tafiya, ga waƙar Gidan Fulani.
Gaskiya ne. Wannan ita ce sadaukarwa kenan ga family.
Wacce na sadaukar da ita kuma bisa iyayenmu da suka rasu sai muke wannan da ita.
Gaskiya ne. To, shin za ka iya tuna wacce rana waƙa ta yi maka?
Gaskiya ne. Waƙa ta yi min rana gaskiya da dama, duk da cewa wani abun ba faɗa ake ba.
Na'am.
Ka san akwai wani abun da ba sai ka zo ka faɗa ba.
Na'am.
Sau da yawa wani in ka zo ka faɗa sai a riƙa kallon cewa kai duk faɗe ne. Hmm? To amma waƙa alhamdulillah ta mun rana inda ma ni ban san an san ni ba sai ka ga an ce wane ne, eh Fulani ne, eh Fulani ne.
Gaskiya ne. Na'am.
To ka ga irin wannan abubuwan sakamakon waƙa da an san ka da wasu abubuwan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah mun ɗan yi waƙoƙi da dama dangane da waƙoƙin siyasa, biki da kuma Birthday haka da kuma sauran na yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama da kuma waƙoƙin soyayya.
Na'am. Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
To kamar za a ce kamar akasin kuma haka, ana nufin shin wanne irin ƙalubale ka taɓa fuskanta a harkar waƙa?
Gaskiya ne. Akwai ƙalubalen da na fuskanta. Musamman akwai wata waƙa da na taɓa zuwa zan buga. Gaskiya waƙar ta wahalar da ni sosai ƙwarai da gaske. Don sai da aka gama mun komai da komai. Ashe shi mai aikin ya manta bai yi saving ɗin ba. Banda wahalar da ta bani, ana ɗauke wuta, ma'ana injin da ya mutu, komai sai ya goge daga kiɗan da komai da komai, kuma gashi dare yayi. Kuma gashi waƙar a ranar ake so a fitar da ita. To irin wannan abun duk sai ya bani damuwa, na ji gaba ɗaya na ɓata lokaci na yi sai na duba, to shi ma wannan nasara ce kuma ɗaukaka ce da irin wannan.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To Malam Abdul, me za ka ce, me kake tunawa da shi a sana'ar waƙa wacce ba za ka iya manta da shi ba?
Gaskiya ne. Sau da yawa za ka ga cewa mawaƙa kala kala ne. Akwai wanda ya ɗauki waƙa sana'a, akwai wanda ya ɗauki waƙa nishaɗi, akwai kuma wanda yake ɗauki waƙa ra'ayi.
Na'am. Gaskiya.
To ni abu biyu na ɗauki waƙa. Ko in ce ma gaba ɗaya ni na ɗauki waƙa duk irin wannan abubuwan. Kaga na ɗauke ta sana'a, in ta zo za a samu alheri a cikinta. Haka kuma na ɗauki waƙa nishaɗi. Inda nake nishaɗi kawai zan ƙirƙiri waƙa ta in je in buga ba tare da wani wannan. Sannan kuma akwai wanda za ka ga ra'ayi ce, mutum kawai yana ra'ayin ya waƙe wani abu ko wani kawai sai ya ga cewa ko kuma wani zamani ko kuma wani abu da yake faruwa a cikin al'umma sai ya ga mutum ya waƙe wannan abun domin ya isar da saƙonsa a cikinta.
Wacce shawara za ka ba wa matasa ko kuma yara wanda suke sha'awar yin ƙoƙarin yin waƙa?
Gaskiya ne. Da farko babu abin da zan ce musu sai dai mutum ya dage da karatu.
Na'am.
Gaskiyar magana in babu karatu waƙa ba za ta taɓa yiwuwa ba. Sau da yawa za ka ga cewa duk mutumin da zai sa kansa a harkar, musamman harkar shaye-shaye ko wasu abubuwa, za ka ga cewa tunaninsa ma ba zai taɓa kawo masa ma ya tsaya ya wani abu wanda zai isar da saƙo ba.
Gaskiya ne.
Dole sai ka je makaranta ka gane cewa wannan kaza ne, musamman waƙar yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ba ka je makaranta ba, ka fahimci cewa wannan kalmar ta dace na yi yabo da ita kaza in waƙe Manzon Allah ko kuma sahabbansa ko 'ya'yansa, ka ga ba za ta yiwu ba. Dole sai ka yi ilimi. Haka waƙoƙin soyayya, irin wasu kalamai da menene, idan ba ka tsaya ka gyara wannan ɗinka ba, ka yi karatu, ka san cewa me ya kamata na faɗa, wannan ya dace ko bai dace ba, to za ka ga ana samun matsala. So da yawa abin da yake ba mu damuwa ga mawaƙa shine mafi yawancin mawaƙanmu da suke tasowa, maimakon mutum ya raja a kan wani abu wanda zai isar da saƙo gare shi, wanda al'umma za su gani su amfana, ƙananan yara su ji kuma su yi koyi da shi, sai ya ga sau da yawa mun kauce, mun tafi harkokin batsa ko wasu abubuwa a cikin kalaman waƙoƙinmu. Shi sa sau da yawa za ka ga wasu mawaƙa na baya can, ba sai an kama suna ba, za ka ga cewa da waɗanda suke biye musu, za ka ga mutum da ya fara tashi sai ga ya dishashi sakamakon irin kalaman nan da yake shigo da su suna ɓata tarbiyya da menene. Amma in za ka taho straight forward, ka tsaya a kan abin da ya dace, kai abu ma abin da ya dace a lokacin kuma da ya dace, in sha Allahu za ka samu abin da kake buƙata. Ina jan hankalin dukkanin mutumin da yake ra'ayin yin waƙa, to ya tsaya ya yi karatu kuma ya fahimci mece ce waƙar kuma ya sa naci. Duk abin da ba ka sa naci ba, ba zai yiwu ba. Shi sa dagiya yana da kyau, ka dage, ka dage, ka dage, ka yi ba daɗin, ka yi, ka rubuta, ba ta yi ba, ƙara maimaita, ka yi, sannan kuma riƙa bibiyar waɗanda suka fi ka sani. Kar ka yi girman kai. Tambayi wanda ya fi ka ko kuma ƙanƙantarsa, in ya fi ka tambaye shi, "Wane kaza na yi kaza, ya kake gani?" Shawara tana da daɗi, sai ya ga sau da yawa ka ƙaru da wasu abubuwan da ba ka sani ba. Wannan shine.
To me za ka ce wa masoya ko kuma wane saƙo za ka isar zuwa ga masoyanka?
To, saƙon da zan isar ga dukkanin masoya, masoyan mu ma baki ɗaya, sai dai mu ce musu Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi.
Na'am. Amin, amin.
Allah ya sa soyayyar da suke mana ta zamanto don Allah ba don wani abu ba. Don mutum ya yi ma soyayya don Allah, mun tabbata to ko a ranar alƙiyama za a tashi tare a gaban Ubangiji, kuma mun san sakamakon duk wanda suka yi soyayya don Allah.
Na'am.
Kada a yi soyayya don cewa wane yana da murya ko kaza ko kaza ko kaza, ka tsaya ka yi Faɗi gaskiyarka ga ra'ayin da kake tattare da wani. Ina isar da saƙo domin kaza, domin ci gaban kaza, domin ci gaban kaza. To wannan shine, muna musu godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya.
Masha Allah. To duka duka masu kallon mu da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Abdul A. Fulani, wanda ya tsara Malam Aminu Naci, wanda ya shirya Malam Ibrahim Usman, sai kuma ni da na gabatar, Nura Muktar Ashki, nake cewa wassalamu alaikum daga nan tashar Akan TV. Ala kulli halin muna gaya muku, wanda suke so su ba mu talla, kada dai ku sha'afa, za ku iya neman mu a lambar wayar mu kamar haka: 08105985850, ko kuma ku neme mu a lambar wayar mu kamar haka: 08022 45 48 14.